Hausawa suka ce na zaune bai ga gari ba. Idan kana duniyan nan, za ka yi ta ganin abubuwan ban mamaki da ban al'ajabi. A kwanakin baya ne da muka yi karo da wani bidiyo na Sheikh Albani Zaria. A cikin wani karatun sa yake bayyana cewa sakamakon kyaran masu luwaɗi da kuma masu maɗigo ya sa shugaban ƙasan Faransa ya ba da damar a buɗe masallatayya na 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi domin su ci gaba da gudanar da addinin su ba tare da an kyare su ba. Wayannan dai masu alaƙar jinsi da juna musulmai ne, amma suna samun ƙwazzaba da kyara a wajen 'yan uwansu musulmi, ya sa ma idan sun zo masallaci sukan samu ƙwazzaba. Wanda hakan ya sa fa shugaban ƙasar Faransa ya ba da dama domin a buɗe musu wajajen ibada, sannan a ba da dama a riƙa ɗaura musu aure. Kamar yadda muka ga wannan karatu na Sheikh Albani, ba mai ƙasa a gwiwa ba muka je muka binciko wannan bidiyo a YouTube domin mu tabbatar wa duniya cewa abin da Sheikh Albani ya faɗa gaskiya ne. Yayin da Sheikh Albani ya yi wannan jawabin ne shekaru da dama, mun ci karo da wannan bidiyo shekara 2 baya da yin sa, wanda muka samu daman gano wannan bidiyon, wanda ya nuna yadda 'yan mata guda biyu suka zo wajen wani limami, a inda ya ba da dama a ɗaura musu aure domin su ci gaba da yin alaƙa da juna ta maɗigo kenan. A inda aka tattauna da musulman ƙasan, galibi sun nuna rashin amincinsu dangane da wannan al'amari, a yadda suka bayyana cewa hakikanin addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, addinin ya saba ma irin wannan tarbiyyar, kuma musulmi ba za su karɓi wannan a matsayin tsari ba, sai dai dukkanin wanda yake ga zai iya yi, to dama gwamnati ta ba shi dama, kuma su musulmi ba su da dama su hana, domin ƙasar Faransa ƙasa ce wacce ta ba wa kowa dama ya gudanar da 'yancin rayuwa da kuma addini. Wanda dai ya sa mutane da dama suka dinga Allah wadai da irin wannan tsari, wanda wannan tsarin alama ne da yake nuna wani salo ne na ƙoƙarin gurɓata tsarin addinin Musulunci da ƙoƙarin manna wa addinin Musulunci abin da bai yi umarni da shi ba. Sanin kanmu cewa addinin Musulunci bayan saukan Alkur'ani mai girma ya bayyana mana irin abubuwan da ya faru da al'ummomin baya na aikata irin wannan alfasha, wanda al'ummomin baya suna neman 'yan uwansu maza ne, wanda yanzu kuma ake samun mata suke neman 'yan uwansu mata, wanda neman jinsi da mata ke yi wa junansu ya kere na maza yanzu, sakamakon yadda abin ke ƙara samun bunƙasuwa da karɓuwa a duniya. Wannan al'amari dai yana ciwa da dama mutane tuwo a ƙwarya, wanda mutanen da aka tattauna da su sun nuna ra'ayoyinsu da rashin jin daɗinsu. Amma dai bari mu ba ku dama kai tsaye domin ku saurari cikakken jawabin Sheikh Albani Zaria. A cikin karatun nasa ne muka tsinto wannan jawabi, wanda ya ba mu dama muka je muka yi wannan bincike, sannan muka gano wannan bidiyo wanda kuke gansa ana tattaunawa da su. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi.
Kuna aka yi mai ruwan kwaran kwatsa, aka yi raga-raga da garin daga sama, sannan sai aka kifo garin ƙasa. Da aka kifo garin shine wani baƙin ruwa ya tashi ya abin nan. Abin mamaki, har kafiran duniya sun karanta wannan, sun san tarihin garin. Kuma kowa, har kafiran duniya, both archaeologists and historians, da malaman tarihi da malaman gano garuruka da abubuwan tarihi, dukkansu sun yadda cewa mutanen garin suna saduwa da 'yan uwansu ne. Haka ta faru duka, ba wani wanda yake musu akan wannan. Duk Turawa in za su rubuta duk abin da za su rubuta, har ma su kansu, kamar yadda Annabi yake faɗi, amalu qaumi Lut, su ma haka suke cewa wane yana aiki irin na mutanen Lut. Amma kuma duk da haka suna promoting ayi wannan. A yanzu a ƙasar Faransa har masallacin Juma'a aka buɗe na 'yan luwaɗi. Mun nuna muku ana akan intanet. Masallacin Juma'a ƙasar Faransa ta bayar aka gina na 'yan luwaɗi, wai don suna zuwa masallaci na marasa luwaɗi ana bambance su. To su kuma ƙasa ce mai 'yancin addini, babu discrimination. Kuna luwaɗi za ku je ana kyama ku, to ku zo ga masallaci ku gina, kuma ku yi sallar ku, in ya so daga nan ma ku tumurmushi junan ku, sannan kuma a tashi a taho la'asar an jima. A ƙasar Faransa, yana nan akan intanet. Na'am.
Cikin bayani ka ce Annabi Ibrahim ya soya musu ɗan maraƙi sun ci.
Eh.
Ina ce su ya soya musu wannan naman.
Eh, na wuce ne da Hausa kawai, amma da ya soya musu ai menene, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilai, ya soya musu, ya soya amma ba su ci ba. Bakina ne ya wuce abin nan, Hausa ce ta ɗibe ni. Ina fata an gane. Iga hannunsu baya kaiwa, shi kanshi sai ya tsorata, to waɗannan baƙi yaya dai? Suka kalli juna, suka kalli juna, to shi ma sai ya gane, to waɗannan fa su mala'ika Jibril ne ashe suka yi mana abin nan, a sha ruwan tsuntsaye shine suka rikida kenan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a kun ji, To, ba'da an kharaja anhum Lut bi ahli baitihi illa imra'atuhu, Annabi Lut ya kwashe iyalan shi suka fita daga garin sai matar shi. Fa innaha ta'akhkharat ma'a qaumiha, ita sai ta zamanta tare da danginta, dan dama yar garin ce, shi kadai ne bako ya zo ya aure ta. Da ya fara wa'azi sai suka haɗe mishi kai hadda ita. Aw kharajat ma'a Lutin fa adrakaha al'azab, ko kuma wasu suka ce ta fito ta biyo Lut, amma saboda ita ma tana da hali irin nasu, sai Allah madaukakin sarki ya sa azaba ta jawo ta. Fa qalaba Jibril lil mada'in bi tarafi janahihi, gefen fukafukin shi mala'ika Jibril ya sa kawai sai tuntsirar da garin. Fasara aliyaha safilaha, sama ya koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wasara makanaha buhaira muntina, sai wurin ya zama wani ɗan tafki mai ɗoyi. Yadda ka ji mun faɗin nan haka yanzu in kana da intanet kana iya capturing Google Earth. Google Map shine to duka dai an gane Google Map ko Google Earth, in kana iya capturing cap za ka iya. Duk inda kake yanzu a duniya, inda muke ɗin nan yanzu, za ka je kana sawa kawai shikenan, za ga ka kamo hakan titin nan har inda makarantar nan tamu take. Inda mamu ma karta san kar ne ba a iya ganin makaranta, amma na lamunce maka ka je ka sa, ba za a iya ba a ganin ta, amma za a ga wannan street ne, amma ba a ganin makarantar. Na lamunce maka ka je ka sa, makarantar ba ta ganuwa, amma za ga gaskiya, za ga ina, za ga ina, duk za gani, amma nan ba za gani. Insha Allah kan ai abin namu ne dan kura da kallabin kitse. Ba za ta gani ba Allah, sai dai mala'iku su gano ta daga saman bakwai, amma wallahi duk abin da zaka san dai a Google ne ba za ta gano. Ka je gani kuma za gani, duk za ga street ɗin nan, za ga ko ina, amma ba za ta gani. Wani ya zo wurin sai gaba ko. Allah ya taimaka.
Ko menene manufan Turawa dangane da ƙoƙarin yaɗa auren jinsi ya mamaye duniya? Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin Turawan Yamma domin ganin sun yada al'amarin da ya shafi auren jinsi. Daga cikin manufofin nasu akwai takaita ɗan adam, ma'ana rage yawan mutane a duniya. Ta hanyar haka ne suke amfani da wasu magunguna da cututtuka da suke kirkirowa domin ya mamaye duniya, domin a rage yawan jama'a, da kuma yin amfani da family planning wajen rage yawan al'ummar da ake haihuwa, wanda yana ɗaya daga cikin manufofin Turawan Yamma. Sai kuma hanyar da suke amfani da shi shine hanyar auren jinsi, tunda tabbas duk wanda ya yi auren jinsi ya san ba zai haihu ba, domin mace ba za ta iya haihuwa da 'yar uwarta mace ba, haka ma namiji ba zai iya haihuwa da ɗan uwansa namiji ba. Idan har mutane suka karɓi wannan tsare-tsaren nasu, to tabbas al'amarin yaɗuwar mutane zai takaita, wanda yana ɗaya daga cikin manufofin nasu shine rage yawan mutane a duniya. Daga cikin abubuwan da suke buƙata ya ragu daga cikin yawan mutanen akwai mutanen Afirka, wanda dama wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suke ƙoƙarin haddasa ta'addanci a yankunan Afirka domin takaita yawan haihuwa da kuma haifar da mummunan talauci da zai tilasta wa mutane karɓan family planning, wanda zai taimaka wa mutane wajen dakatar da haihuwarsu, wanda hakan zai taimaka wajen rage yawan mutanen da suke so a rage. Wanda tuni dai mutane da dama sun karɓi wannan tsarin. Sakamakon yadda aka kakaba musu talauci yasa mutum yake tsoron ya haifi 'ya'yan da ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarsu ba. Sannan al'amarin auren jinsi shi kuma bai karɓi sosai a Afirka ba, sakamakon yadda al'adun mutane ke koran abin da kuma nuna kyamarsa a ƙarara a fili, wanda hakan ya sa duk wanda yake so irin wannan harka sai dai ya bar yankin ya koma wani yanki.